Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Su ɗauko bidiyon DSS ko kuma su tafi su nemo abin nan, wasu maganganu da na yi kan Dr. Idris ko Dr. Idris ya yi a kaina, wanda sun san cewa mun haɗu da Dr. Idris, na yafe masa, ya yafe min.
Baffa Hotoro ya fito ya bayyana cewa kafin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu sun haɗu da shi kuma ya yafe masa duk wani abin da ya masa. Haka shi ma Baffa Hotoron ya yafe masa, a cewar ta Baffa Hotoro. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani rahoton rikicin da ya ɓalle tsakanin Sheikh Anas da kuma Alkanawi, inda suke jifan Baffa Hotoro da wasu kalamai da ya taɓa yi akan manya-manyan malamai. Musamman sun fi magana akan abin da ya wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma bidiyon zuwansa hukumar DSS da ya janye maganarsa akan ƙadiyyar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin akan ta ya je kurkuku kuma ya ƙi janye ta. Shi ne batun cewar baya neman taimakon kowa in ba Allah ba, ko na annabi ne baya nema in ba na Allah ba. Wanda bayan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya yi wannan jawabin, Baffa Hotoro ya kafa kyamara ya hau faɗin irin abubuwan da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya faɗa. Amma sai dai shi Baffa Hotoro da ya ji matsa ya janye maganarsa, ga kuma furucin nasa a hukumar DSS ɗin, wanda ya sa su Alkanawi suna jifansa da wannan bidiyon da kuma rashin kunyar da ya wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Ga bidiyon Baffa Hotoron da ya ba da haƙuri a DSS ɗin.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya datar da mu. Ni ne Adamu Zubairu wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. Game da kalamai na da ake yaɗawa a social media a matsayin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lafazin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta zuwa ƙarshe, ina sanar da al'umma cewa ban yi waɗannan kalamai da manufar ɓatanci ko rashin ladabi ko ƙasƙantarwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba. Ina ƙudurta cewa babu wata halitta mafi daraja da girma cikin halittun Allah da ta kai shi sallallahu alaihi wasallama. Da haka kalamai na ba sa ɗauke da wannan ma'ana, ban yi niyyar haka ba, ban nufaci haka ba. Abu na biyu, ‘yan uwa, shine kalaman da na yi zuwa ga hukuma ba na nufin wato kira zuwa ga fito na fito da hukuma ko kuma ja'in ja da hukumomi, bal ina mutunta su kuma ina amsa kiransu a duk lokacin da suka yi kira. Abu na uku, ‘yan uwa musulmi, ina ba da haƙuri ga duk wanda hankalinsa ya tashi ko ya ji ba daidai ba, gwargwadon yadda aka yaɗa waɗannan bayanai aka gabatar da su ga al'umma. Ina ba wa jama'a haƙuri baki ɗaya cewa ban yi waɗannan bayanai da ita wannan manufa mai muni ba, na yi su ne da kyakkyawar manufa ta isar da wani saƙo na addini. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. A ƙarshe ina kira da kwantar da hankali kuma a zauna lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Inda akan wannan bidiyon suke dai masa martani da kuma kalaman da yake bayan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya fito ya ce ya ba shi kunya da ya ji ya janye kalamansa. Lamarin da ya sa Baffa Hotoro ke taiwa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin zazzafan martani bayan Dr. Idris ɗin ya faɗa masa haka. Tun daga nan Baffa Hotoro fa yake ta yaƙar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda shi ya sa wasu suke cewa bayan rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi aka hangi Baffa Hotoron yana kuka, saboda ya san irin abubuwan da ya wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin na ƙarya da na ƙage da na ƙazafi. Wanda yanzu idan har abu ya haɗa su babu wani furuci da su Alkanawi suke wa Baffa Hotoron sai wannan batun. Sai dai a wannan bidiyon za ku ji yadda Baffa Hotoron ya bayyana cewa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yafe masa kafin ya rasu. Duk abin da ya masa sun haɗu da shi kuma ya yafe masa. Wannan kalmar dai ta Baffa Hotoro Allah ne masani, ga kuma kalaman nasa.
Ko bidiyon DSS ko kuma su tafi su nemo abin nan.
Wasu maganganu da na yi kan Dr. Idris ko Dr. Idris ya yi a kaina, wanda sun san cewa mun haɗu da Dr. Idris, na yafe masa, ya yafe min. Irin abin da munafukai suka dinga yi a Madina, da suka ga Aus da Khazraj sun yafe wa juna, sun manta da rigingimunsu na da, sai munafukai suka dinga tuna musu. Ce kai shi fa ya kashe fa, shi ne fa wanda ya kashe fa ɗan uwanka fa, kar fa ku manta da rigingimunku na daɗin nan. To wannan salo Anas sakarai da ke kai yaro ne wawa, in ba yaro ba ne kai, taho mana da abin nan, date of birth ɗinka, kawo mana takardar haihuwarka, ko ka nemo mana lambar wayar ungozoma da ta karɓi haihuwarka. Nemo mana lambar wayar ungozoma ko kuma ka taho mana da date of birth in ka samu damar kira. Ai ko baka faɗi shekarunka ba Anas, ai wannan haukan da kake ya isa ya tabbatar da shekarunka. Gashi na ɗauko ma karatu ina nuna ma, tunda ake ba a taɓa wallafa littafi akan maganar usulubi na da'awa da raddi, ba a taɓa wani littafi an wallafa wani littafi wanda malamai suka sara masa irin littafin Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali, littafinsa Al-Farq bainan Nasihati wat Ta'yir. Gashi na ɗauko na karanta, na ɗau Bukhari na karanta, na ɗauko Fathul Bari na karanta. Kai kuma amsar ka shine bidiyon DSS. Amsar ka shine bidiyon DSS. Da cewa yayi magana kan Dr. Idris, Dr. Idris ma yayi magana a kansa. Sakarai munafiki, shashasha jahili. Idan kana so in daina waɗannan kalaman, zo ka amsa min wannan hadisin na Ibn Abbas. Zo ka amsa min wannan hadisin na Ibn Abbas. Wai kai kana ganin zan biye wa wai ɗanɗanon mutanenmu baƙaƙe Hausawa ɗin nan namu nan, baƙaƙe mutanenmu 'yan Afirka, kana ganin zan yadda in yi amfani da zauƙinsu wajen abin da ya shafi addini, wajen karantarwar addini? Kana ganin zan yi amfani da zauƙin mutanenmu? Akwai bayin Allah masu son gaskiya, masu ƙaunar gaskiya, waɗanda duk karatun da muke kullum muna tafa da sunan. Kuma kullum magiyar da suke mun su ce dan Allah malam a daina zage-zagen nan, dan Allah malam a daina zage-zagen nan. To da ke na san ba su sani ba, ba su sani ba, kuma nan suka tashi su ma duka nan Afirka nan aka haife su. Zauƙin su shine zauƙin malam Bahaushe. Duk wani lafazi na jarhi suna ganin sa sunan zagi da cin mutunci. To ba malami ne zai sauka ya koma kan matsayar wanda bai sani ba. Wanda bai sani ba shine malami zai ɗauko ya dawo da shi kan ilimi. Ka gane? Ba ku da mutane suka ɗauko ku kuka dawo kan matsayarsu ba. Kuma abin mamaki ma Anas, ƙarya kake yi fa. Yaron nan Anas, wallahi ƙarya kake yi. Duk abin da kake faɗa ƙarya kake. Da kai da wannan ɗayan ya yake da suna Alkanawi, wallahi duk ƙarya kuke yi. Duk ƙarya kuke yi. Wai in ba haka ba, a ce mutanen da suke fafutuka wajen tabbatar da usulubi da a daina cin mutunci da zagi na mutane, sun ce suna yaƙar zagi da cin mutunci a wajen raddi, a dinga yin raddi ba zagi ba cin mutunci. To ni kuma ya wannan ka'idar ni ba ta aiki a kaina? Kuma a cikin karatuttukan da kuke fafutukar tabbatar da usulubi, a cikin nan da za a dinga ce min abin nan menene, me ya ce min babban kwabo da lafuza da na cin mutunci da zagi dai ba wanda bai faɗa ba a kaina. Wai kuma wai shine karatun tabbatar da cewa babu cin mutunci din. Da Allah, wace irin wiwi kake sha Anas? Alkanawi dai mun san irin wacce yake sha, amma kai Anas, wace irin wiwi kake sha saboda Allah? Kuma yaushe ka fara? Yaushe ka fara? Mutumin da yake fafutuka yana wato share gumi, yana ƙoƙarin ya tabbatar da cewa in za a yi raddi a yi raddin zalla, baya son a sa irin waɗannan lafuza na wawa, sakarai, kaza da kaza. Kuma a wannan lokacin shi ma yake amfani da irin lafuza. Da Allah jama'a, wannan akwai abin da yake sha ko ba abin da yake sha? Wannan ya kamata a bincike shi, a binciki tunaninsa da hankalinsa, ko bai kamata a bincika ba? A cikin karatunka da ka zauna zaka tabbatar kada a ce wa wane wawa, kada a ce wa wane sakarai.
Kuma a lokacin ni kuma kake gaya mun ni banda ni a usulubin kenan. Kowa yana ya samu rabo a cikin usulubin, ni banda ni. Anas, kowa ya samu shiga cikin naku usulubin, ni ne kaɗai ban samu shiga cikin usulubin naku ba. Yanzu ka duba maganganu na rashin kunya da cin zarafi da wannan yaron, a me yake da suna ne, Kabiru Bashir Abdulhamid. Ka duba lafuzan da maganganu da wannan Kabiru Bashir Abdulhamid ya dinga yi akan Dr. Idris kafin rasuwarsa. Lokacin da Dr. Idris ya zo ya ba mu kariya, lokacin da su Kabirin suka ce ‘yan abin nan, suka ce hukuma ta kama mu, tunda mun goyi bayan abin da Dr. Idris ya faɗa cewa babu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abokin tarayya ba ne ga Allah. In ka bauta Annabi Muhammad arne ne kai, mushriki. Suka yi hudubobi a masallatansu a nan jihar Kano, suka ce hukuma ta kama mu. Kabiru Bashir Abdulhamid da Dr. Idris ya musu raddi akan abin da suka faɗa akan mu. Kabiru Bashir Abdulhamid babu irin rashin mutunci da rashin kunya da bai yi wa Dr. Idris ba, babu irin lafuzan da bai amfani da su ba. Amma kaji wani daga cikin 'yan usulubin nan ya fito ya ce wa Kabiru abin da kai babu usulubi, Dr. Idris ya haife ka. Mu ka'idar mu shine za a yi raddi, raddi na ilimi kawai za a yi, ba waɗannan lafuzan. Kun ji wanda ya faɗi wannan? Kun ji wanda ya yi wa Kabiru raddi akan wannan? Ina fata muna fahimta. To shine za ku gane ƙarya suke, 'yan iska ne. Wallahi tallahi ƙarya suke. Idan ba 'yan iska ba ne ku kira ni yau ɗin nan. Kar ku bari in tashi ba ku kira ni ba. Kar ku bari in tashi ba ku kira ni ba. Kar ku bari in tashi ba ku kira ni ba. Ku shikenan duk lokacin da na fusata ku na zame muku matsala, daga bidiyon DSS sai wasu maganganu da na kan Dr. Idris ko Idris yayi a kaina. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shikenan ku iya abin da iya makamunku na ƙarshe. Shi kuma wani yaran saboda sakarci ana fara faɗa sai ka je ka nemo makaman da suka fi kowanne nauyi a wajenka. Eh, kawai sai ka je ka nemo makaman da suka fi kowanne nauyi a wajenka ka harbo. Makamun ba ƴan usulubi, makamunku na ƙarshe ba shine bidiyon DS, shine kuke adana da shi. Na rantse da girman Allah, in da za a tambayi 'yan Tijjaniya, wallahi mai yiwuwa ba su da bidiyon yanzu. Billahi lazi, mai yiwuwa ka bincike 'yan Tijjaniya ba wanda ya adana shi wannan bidiyon, wallahi ba wanda ya adana shi. Ina wata muna fahimta. Amma wai dan usulubi wai adane, wai shi in zai mun raddi, iya raddi, wai ya zo ya kunna bidiyon DSS, wai ya zo ya kunna bidiyon DSS, wai shine iya ya ta karkare, ya ta karkare, ya gama ƙoƙari, ko kuma ya nemo tsofaffin maganganun da na faɗa akan Dr. Idris ko wanda Dr. Idris ya faɗa a kaina. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To fa wannan fa shine ya gama ta karkarewa zai yi munafurci, irin munafurcin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka dinga yi tsakanin Ausu da Khazraj. Bayan sun ga sun yafe wa juna abubuwan da suka gabata, suka dinga ƙoƙari sai sun tuna musu, sai sun tuna wa Aus, sai sun tuna wa Khazraj tsofaffin rigingimunsu. Wai irin wannan salo na munafukai. Wai shi yaron wai gani yake wai yana da wayo. Ni fa ina mamakin Anas ɗin nan, wallahi tallahi ina mamakin Anas. In ya zauna wai gani yake wai yana da wayo fa, wai ya je ya gama shiryawa ne fa nan fa ya ta karkare zai gama da Baffa Hotoro. Ƙarya kake, ƙarya kake. Ka tambayi malamanka, yaro man kaza, ka tambayi malamanka. Kai Baffa Hotoro da za a iya gama da shi, ai da ba su bar maka ba, su da sun yi. Ka tambayi malamanka, ka tambayi malamanka, sun san wutar da take nan. Wallahi tallahi sun san wutar da take nan, sun san wutar da muke ɗauke da ita ba ƙarama ba ce. Wallahi ba son zuciya, ba ƙazafi, ba ƙarya. Ka ce wai mun ma ƙarya. Shi ma wancan ɗaya ɗan abin nan ɗin nan Alkanawi, shi ma ya fito, wallahi tallahi kai masa ƙarya, kai ba ka iya raddi sai kai wa mutum ƙarya. Ina ƙarerayin cewa da yayi idan mutum ya girme ka kada kai masa raddi? Wani ya ce ƙarya ne masa bai faɗa ba. Jama'a da Allah taimaka ku yanko mun inda ya ce Inda Anas yake cewa in mutum ya girme ka kada kai masa raddi. Ku turo min da Allah, ina so in kunna. Ku yanko min daidai wurin. Sannan da na ce ƙa'idar su Anas, ƙa'idar su ba sa so, ko kuma ƙa'idar su shine ba sa yi wa wanda yake Ahlus sunna raddi. Wanda yake Ahlus sunna shi ba za su yi masa raddi ba. Da na faɗi wannan maganar, ai ba wai ina nufin wai idan na ce ka faɗi haka ko in na ce kuna kan haka, ba ina nufin wai dole ya zama lisanul maqali ba. In aka jingina maka magana zai iya zama lisanul hal, zai iya zama lisanul hal, saboda abin da kake aikatawa kenan, ayyukanka ne suka taru suka zama kama magana ce ka furta ta.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin Baffa Hotoro game da batun yafe masa da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya ce ya yi. Me za ku ce akan haka? Kuna ganin ya yafe masa ɗin kafin rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin kuma sun haɗu? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.